Abun nan bai tafiya daidai sai mun haɗa da 'yan ƙungiyar 'yan express da 'yan keke napep, matsayinsu na masu ɗaukan mutane kuma su aje su wasu wurare. Muna neman haɗin kan ku, ko za ku taimaki 'yan sanda, ko za ku taimaki mu, ko za ku taimaki tahiyar mai girma gwamna.
Wannan ƙungiya ta 'yan caji ita ke taimakon mu. Duk inda za an aje billboard, za ga mai caji ke wurin. Shi ke aje billboard, shi ya sa kan shi ya aje, ya ɗauke, in ya yi ɓalle ya gyara. Da ciki ikon Allah har na zama shugaban jam'iyya ana goya mun baya, har gashi wani al'amari ya zo zan shugabanci ƙaramar hukuma in Allah ya ba da dama.
Ɗan takarar kujerar shugabancin ƙaramar hukumar Jibiya a zaɓen ƙananan hukumomin jihar Katsina da ke tafe na shekarar 2025, Honorable Sirajo Ado, ya gana da wakilan ƙungiyar direbobi ta NURTW, manyan motocin ɗaukar kaya, keke napep da kuma ƙungiyar matuƙa babur. Taron dai na da nufin tattara ra'ayoyi da shawarwari daga ƙungiyoyin na sufuri don inganta harkokin kasuwanci da kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Jibiya. Wannan kundin ajandodi ya ƙunshi inganta harkokin ilimi, lafiya, noma, kasuwanci da kuma tsaro. Da yake jawabi a taron, Sirajo Ado ya jaddada mahimmancin gudunmawar da ƙungiyoyin sufuri ke bayarwa ga ci gaban yankin. Ya jaddada ƙudurin yin amfani da dokar NURTW wadda ta haramta wa direbobi sauke fasinjoji a wuraren da ba tasha ba domin inganta tsaro da zaman lafiya.
Ƙungiyar 'yan union tana da muhimmanci, tana da shawarwarin da su bamu, shi yasa muka zaɓe su. Mai magana wanda ya gabata ya yi magana, Alai Babangida Burake, cewa inda muka ce za mu inganta tsaro a ƙaramar hukuma, mun sani ya ɗaya daga cikin taɓarɓarewa ko ina ya tasha. Idan aka ce za ka ba da tsaro, DPO ba su iya, ba a san wanda zai zo gari ba, ba a san wanda zai bar gari ba. Amma idan za a shiga tasha a bi ƙa'idodin 'yan union, to in Allah za su ba 'yan sanda, za su ba sojoji dama ta mugu ya ƙi shigowa gari, ko yana da niyyar ya hita da wani makami ya kasa hita da shi saboda ya san ana kallon shi. Shi yasa muka zaɓe ku don mun san cewa kuna da shawarar da za ku ba mu. Ya ɗaya daga cikin ƙudurinmu na mu diba dabarunmu ta inda za mu kawo tallafi a ɓangaren tsaro. Sannan kuma kuna da dama, kuna da shawarar da za ku ba mu ta ɓangaren haɓaka kasuwanci. Allah shi ya san abin da yake ne ya yi al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya bakin boda, ya kuma aje mu bakin international border, ake kasuwanci duk Najeriya, duk duniya an san Jibiya. Ɗaya daga cikin ƙudurinmu da muka zama da shugabannin jam'iyya da stakeholders, mun hiɗi musu cewa muna son mu kawo tattalin arziki, mu haɓaka kasuwanci a ƙaramar hukumar, saboda mu maido mata darajar da ke gare ta can baya. Wannan ba za mu samu damar yin shi ba sai mun haɗa kai da 'yan union. Shi yasa muka ce muna son mu kawo kyakkyawar alaƙa tsakanin jami'an tsaro da ke bisa hanya da kuma 'yan kasuwa. Wannan shi ne ƙudurinmu, ko muna bisa a wannan kai. Shi yasa kuna da dama, kuna da shawarar za ku ba mu a rubuce, a baki, da abin da muka sani matsalolin bisa hanya, mu haɗa su da wanda muka sani. In Allah ya da ina baku tabbaci za mu kawo kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da bisa hanyar nan yadda ake matsawa mutane. Wannan abubuwa da na zayyana kuna da muhimmanci, shi yasa muka zaɓi mu kirawo ku. Yana ɗaya daga cikin zaman muka ce kada mu je sakatariya saboda za a cika a hana shawarar da za mu yi. Wannan alfarma ta ce muke nema, muna neman goyon bayan ku da ku da al'umma, kamar yadda shi wannan wakilin dan majalisa hidi da maganganun da na hidi, kuna da kima da daraja a idon jam'iyyar APC. Wannan kudiri ne mai girma gwamna, shi yasa muke son mu kawo mashi.
Shugaban gidauniyar Kogunan Jibiya, Alhaji Babangida Ɗaɗɗara, wanda ya yi jawabi a madadin shugaban ƙungiyar NURTW Sale Rabe, ya shawarci Sirajo Ado da ya jajirce wajen ganin ya cika alƙawuran da ya ɗauka guda biyar, ya kuma bayyana fa'idar haɗin kai tsakanin Sirajo Ado da ƙungiyoyin sufuri, musamman wajen inganta tsaro.
Jaridar Hikaya ta ruwaito cewa shugabannin ƙungiyar direbobin manyan motoci, ƙungiyar direbobin keke napep, ƙungiyar direbobin babura sun bayyana goyon bayansu ga takarar Sirajo Ado, sun kuma yaba da shirinsa na neman shawarwarinsu tare da bayyana shi a matsayin ɗan takarar siyasa na farko a ƙaramar hukumar Jibiya da ya taɓa shigar da su a cikin lamuransa. Tsohon ɗan majalisar wakilai Alhaji Adamu Sule ya ce ya lura da yadda aka samu haɗin kai a tsakanin 'yan siyasar ƙaramar hukumar Jibiya, wanda ba a taɓa samun irinsa ba tun farkon zuwan mulkin dimokuraɗiyya, sai a sakamakon shigowar Sirajo Ado cikin harkokin siyasa gadan-gadan. Ya kuma ƙara da cewa jam'iyyun adawa ma ba sa yin hamayya da takarar Sirajo Ado bisa la'akari da kasancewarsa mutum na gari. Mataimaki na musamman ga Honorable Sada Soli, Alhaji Kabiru Manshe, ya bayyana cewa al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya suna mutunta Sirajo Ado, shi yasa suka nemi ya tsaya takarar shugabancin ƙaramar hukumar ba tare da adawa ba. Taron, wanda ya gudana a gidansa da ke Jibiya a ranar Litinin 20 ga watan Janairun 2025, ya nuna yadda Sirajo Ado yake da himma wajen cuɗanya da masu ruwa da tsaki tare da sanya ra'ayoyinsu a cikin manufofinsa na ci gaban ƙaramar hukumar Jibiya. Daga jihar Katsina, Abdulrazak Ahmad Jibiya, Hikaya TV.